Yanzu don Allah, an taɓa samun lokacin da wancan lokacin da aka yi fa ba a san science and technology ba, balle a fara aiki da shi. Amma yanzu yadda duniya ta ci gaba ta waye ɗin nan, yanzu bai kai yadda za a fara yin ɗan adam sabo irin na 20, 21st century ba. Mu yanzu mun dace da 21st century? Ina tambayar ku ne, muna kama da zamaninmu ko muna ɗan bukatan a ɗan ƙara canji, kunne ya dawo nan? Ko kuma muna bukatan hannayen nan, mun zo mun lura yanzu ci gaban da aka yi kaman sun yi gefe da gefe, ya kamata a yi nan da nan. Akwai wani gyaran da zaka iya tunawa ya kamata a ce Allah ya la'akari da shi saboda zamaninmu? Ba za a taɓa samun wannan ba. Duk abin da Allah zai perfecting ɗinsa ne, shi yasa ba za a taɓa samun gyara ba. Ɗan adam zai ci gaba da ci gaba, amma duk ran da ya fara tunanin ɗan adam bai gama ba sai an gyara, to daga ranar da ya fara ci baya. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. To kamar haka ne addini yake. Da Allah ya tashi ba da shi, sai ya ba da shi perfected. Duk yadda ka ce za ka yi gyara a addini, addini ya dace da zamani, to kamar kana so ka gyara modelling ɗin ɗan adam ne ya dace da zamani. Sai a daina yin irin ɗan adam ɗin da, sai a fara yin ɗan adam ɗin yanzu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ɗan adam ɗin yanzu zai iya rayuwa ko ba ƙafa ai. Zai iya hawa motoci, zai iya hawa abubuwan da har ka gama har ka sauka ba a yi amfani da ƙafa ba. Amma akwai ran da ɗan adam zai yi tunani ya kamata a cire ƙafa tunda ba a buƙatar ta? Babu wannan. To wannan shine yadda ake ɗaukar addini. Addini bai bukatan gyara, bai bukatan ƙari, balle rage. To amma ita rayuwa, yadda rayuwa za ta zama mu a nan, Allah bai ce shi zai riƙa mana ba, mu za mu yi wa kanmu. To shi yasa shi kullum ake son ci gaba. Yanzu irin wannan kayan da na sa, da irin kayan da ka sa, da irin kayan da wance ya sa, da irin wanda wance ya sa, mutanen shekara 100 inda za ka gansu a hoto, irin wannan za ka gansu sun sa? Wannan kayan Allah ne ya saukar da shi aka sa, ko kuma gangan jikin ne Allah ya saukar, kayan kuma naka ne? Gangan jikin ne kawai Allah. Shi yasa mahaifiyarka da ta haifo ka, ta haifo ka tsirararka. Wannan duk abin daga baya ne ka sa. Shi yasa in ka sa, to gobe kai da kanka za ka bai maka kyau ba, za ka cire ka sa wani. Amma fatar da Allah ya naɗan, akwai ran da za ka ji kana buƙatar ka canza?